Baba, wannan gida da aka baka fa yana da matsala.
Kirki da ni zan jara, mi babban matsalar?
Foundation ɗin gidan ya tsatsage, ba shi da inganci, zai iya rugujewa kowane lokaci. Sannan hakan ya tsaga pipe ɗin ruwan, kuma ruwan ya shiga cikin transformer, saboda haka babu wuta. Sai kuma amfanin noman da ake nomawa a bayan gidan wanda mutanen gidan suke saya da sauƙi. Yanzu manoman sacewa suke suna saidawa a makota. Katangan gidan kuma ya ruguje, barayi ne suke shiga kullum suke sata, sannan shi kuma mai gadin ba shi da lafiya, ba a ma kai shi asibiti ba.
Ya mutu?
A'a.
Da sauƙi ma.
To yanzu dai foundation ɗin za a fara gyarawa ko?
Jira, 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 jira. Ina bricklayer da plumber da electrician da manoman da suka aiki a wannan gida?
Waɗannan mutanen ai duk an sallame su saboda rashin ƙwarewarsu wajen aiki, duk sun cinye kuɗin aikin.
To ai maza a ce musu su dawo su ci gaba da aiki.
Wallahi. Da sauri haka?
Eh mana, kara ce na yi kama da ɗayan.
Sai kuma gyaran foundation ɗin ko?
Kai ka damu mutane da wani foundation, foundation, foundation. Mu ba cikin gidan muka tashi ba? Ko baka ga gashi nan yanzu mun rayu har mun zama shugaba. Da Allah, ina kayan abinci wanda ake saida wa mutane da sauƙi, wanda suke cikin gida? A daina sai da shi da sauƙi, a ƙara mishi kuɗi.
Amma oga, a haka ma da ɗan kuɗin da suke samu ɗan kaɗan, ta yaya suke iya biya? Balle kuma idan aka ƙara wa wannan kuɗin abinci tsada.
Kawai a ce musu za mu yi amfani da kuɗin mu yi fenti, mu saka sabon labule, mu gyara lantarki wanda zai taimaka wa ilimin yaran gidan baki ɗaya.
Yau ka kawo batun ilimi, kawo kuɗin littattafan yara yayi kaɗan, ko za a ɗan taimaka musu?
Eh, sosai ma. Kawai mu daina ba su kuɗin makaranta, sai mu ringa ba malaman su, malaman su suna ba su, idan sun gama makaranta sai su biya mu.
Amma malaman a talauce suke, ba su da komai.
Eh, na sani, har bashi suna bin mama, ina damuwa na can su gane su da ɗaliban.
Yaran kuma yawancinsu marayu ne, babu wanda zai tsaya musu a ba su wannan kuɗin.
Eh, akwai manyan ma'aikatan gwamnati waɗanda ba ruwansu da cin hanci da rashawa. Na tabbata ba za su mai da abun sana'a ba.
Wato dai a taƙaice rayuwa ta ƙara daɗi, abinci zai ƙara tsada, kuma makaranta sai ɗan wane da wane.
A to, mun cire subsidin mai, sun ce Allah ya sa shafi alheri. Kaga idan muka cire na ilimi, kawai sai dai su shafa fatiha.